Masu kallonmu da masu saurare, a daidai wannan lokaci mun samu bakuncin wani matashi daga ƙaramar hukumar Kaita wanda ya niƙi gari ya kawo ziyara a wannan kafa. Mai kallo da mai sauraro yana son ka gabatar mana da kanka.
Sunana Siraja Ilyasu Ibrahim, ni mutumin Dankama ne a ƙaramar hukumar Kaita.
Malam Sirajo, gashi ka niƙi gari ka shigo wannan kafa. Mai kallo da mai sauraro yana son ya ji me kake tafe da shi a wannan kafa daga mazaɓarka ta Dankama da ƙaramar hukumar ka ta Kaita.
To Alhaji Aminu Musa Bukar, ka san ita rayuwa da ake yi, musamman harkar siyasa da muke yi. Ka san akwai abubuwa da dama waɗanda za su iya tasowa ko kuma za su suke faruwa wanda ba lalle ba ne mutane za su iya fahimta ko sun sani, amma rishin jini, kamar yadda Hausawa suke cewa rashin tsagawa. Idan ba al misali an bayyana ba ko an sanar, ba lalle ba ne mutane su iya fahimta cewa ga abubuwan da ke faruwa. Abin da ke faruwa, kaga in har al misali zan iya tunawa kwanan nan mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Dr. Umar Dikko Raɗa PhD ya kafa kwamiti na neman sasanci a jam'iyyance, musamman in akwai wasu waɗanda suke ganin an yi musu laifi, in akwai waɗanda suke da wani ƙorafi game da yadda ake tafiya a APC a ko'ina, za su iya kai kukansu. Amma abin damuwa ko kuma abin takaici da zan ce, sai ya zama na cewa mu a ƙaramar hukumar Kaita akwai wani ɓangare wanda ma kwata-kwata ma bai ma san an yi wannan zaman ma, saboda mi ba a neman shi, ba a tuntuɓa su, ba a neman gudunmuwarsu, balantana shawararsu. Ina maganar gidan Honorable Umar Audu Dankama, wanda mutum ne fitacce, sananne, jagora ne a tafiyar siyasar APC. Amma abin takaici sai ya zama na cewa idan al misali abubuwa sun taso bai sani, sai bayan abubuwa sun kwaranye ma sai mu rinka jin labarin cewa an yi taro ko an yi wane ne makamancin haka. To saboda haka ne abin da ya kawo nan, ina so mai girma gwamna ya bincika ko kuma ya sa a bincika shin menene ke faruwa, wannan bawan Allah menene laifin shi. Mutumin da yake da magoya baya dubun dubatar magoya baya, a ce wai ana tafiyar APC, a ce wai ba a tafiyar siyasa da shi, to wace irin tafiya ce ake yi a siyasance?
To gashi ka bayyana cewa shi wannan bawan Allah ana harkokin siyasa a matakin ƙaramar hukumar ku ta Kaita, amma ba a sashi. To wani irin gudunmuwa ne ma shi ya bada a harkokin tafiyar siyasa?
Alhaji Aminu, ga wanda bai sani ba, yana da kyau a ce na haska hoto mai kala na irin gudunmuwar da mutumin nan ya bada a siyasance. Kaga mutumin da ya jiƙa jam'iyyar ANPP a lokacin muna jam'iyyar ANPP, shi ya jiƙa ta da kilin, ya wanke ta, ya zamo shine mai ruwa da tsaki a harkai, ya zamanto cewa shi ya yi mata riga, ya mata wando, ya zamanto cewa ta dawo cikin hayyacinta, tunda ai da lokacin babu, ta zama mushe. Kaga a ANPP kenan, ya zamanto ta koma, muka koma CPC. A CPC nan ma shi ya yi ruwa ya tsaki, ya yi uwa ya makarbiya don ganin cewa tafiyar jam'iyyar adawa ta yi tasiri a wancan lokacin kenan. To daga nan kuma ta koma APC, ta koma APC shi ɗin dai ne. Sannan kuma Alhaji Aminu, mutumin nan ya ci ɗan majalisa Kaita da Jibiya a gwamnatin tarayya. Saboda haka mutum ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yana da sanin makaman aiki. Mutum ne wanda ya riƙe mukamin MD na bankuna guda biyu, wanda a tarihi ma zai iya wahala a ce an samu mutumin da ya wannan abin nan ɗin. Shi ya riƙe abin nan MD, manajan darakta na bankuna guda biyu. Kamar yadda na ce maka, a tarihi dai ni ban taɓa ji ko a ce ga wani wanda ya riƙe mukami da bankuna guda biyu a lokaci abin nan ba kamar shi. Sannan ga mukamin ga ɗan majalisa ya ci. Saboda haka maganar gudunmuwa, ya taka muhimmiyar rawar gani don cewa an kai ga gaci. Amma abin da ke bani mamaki, shin me yasa al misali a ce matakin ƙasa sai ka ga cewa ana matakin ƙasa, za ka ga cewa duk hidimar da za a yi ta masu ruwa da tsaki a harkar APC ana gayyata shi ya je ya ba da gudunmuwa, A jiha ma ana gayyata shi, yana zuwa yana ba da tashi gudunmuwa. Duk tarurrukan da aka yi na masu ruwa da tsaki a nan jihar Katsina, ya taka ya an gayyace shi ya je, musamman lokacin da aka yi abin nan kafin a yi zaɓen ƙananan hukumomi, an yi taro na masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC, ya je ya ba da, ya je an yi taron nan da shi. Amma abin da ke damuna, abin takaici shine wai ƙaramar hukumar Kaita, wai a ce duk hidimar da za a yi, duk wani abu wanda za a yi, wai mutumin nan ba za a gayyace shi ba, ba zai sani ba. To shi shine nake tunanin shin me yake faruwa. Mai girma gwamna ya bincika ya gano shin wace irin shirka ce ko wani irin laifi ne ya aikata wanda ake ganin a siyasance bai cancanci a yi tafiyar siyasa da shi ba.
Ku ne a ƙaramar hukumar Kaita kaman magoya bayan shi wannan bawan Allah. Ba ku tuntuɓa ba ko a matakin ita jam'iyyar ta APC, me yasa ba a gaya mishi idan ana wasu hidimomi?
To, abubuwa ne za mu iya cewa, kaga ni abin da zan iya cewa na sani game da duk abubuwan da ke faruwa. Ka sani akwai waɗanda 'yan rabana ka wadata mu zan ce, ko kuma 'yan abin nan waɗanda suka zo sai suke ganin cewa shin mutumin nan in har almisali za su ba shi dama ko kuma su zamanto ana tafiya siyasa da shi, kadiba irin mukamai da ya riƙe, to zai zamanto cewa duk wani wanda zai zo in zai yi tafiyar siyasa ko wani abin nan shi zai fara tuntuɓa. Saboda haka suke ganin cewa bari ya za a yi su yi blocking ɗin shi, kada ma a san yana tafiyar APC ma, balantana a neme shi, su su zamanto 'yan rakiya. Shine kawai abin da ni nake tunanin yake faruwa.
To kun tuntuɓi ita jam'iyyar a matakin ƙaramar hukuma dangane da wannan lamurra?
To, tuntuɓa an riga an tuntuɓa. Mafi yawancin shugabannin jam'iyya da suke a cikin abin nan ɗin mutanen da ya yi ne daga ANPP aka yi CPC suka kasance aka koma APC, wasu daga cikinsu dai su dai ne ake tafiyar siyasa. To wace irin tuntuɓa ta abin nan ya zamanto cewa ta wuce mutumin da kai ka san cewa shi ya yi ka, amma ka zo saboda kana tunanin wasu sun gurɓata ma tunani, suna tunanin cewa idan suka zo su za su zai anshe musu tafiyar abin nan, su suna ganin suna riƙe da wasu mukamai waɗanda mafi yawancin waɗanda ke riƙe da mukaman nan zaka iska cewa mafi yawancin su ba su ma sai da ma aka gama wahalar APC sannan suka shigo APC, yanzu ne suke mora. Waɗanda ya zamanto cewa su suka yi wahala a APC ma kwata-kwata, wasu daga cikin su yanzu su ne aka maida saniyar ware, kamar shi Honorable Umar Audu Dankama. Kaga duk wani wanda ya san menene aka yi a wancan lokacin ya sani cewa wannan mutumin in dai har almisali ana so a yi adalci, to ya kamata a ce wannan mutumin a tafiyar siyasar APC ba ƙashin yadawa ba ne. Shi yasa har yanzu dai akan maganar mai girma gwamna na so ya yi amfani da adalci da aka san shi da shi na ganin cewa ya bincika ko kuma ya sa an bincika menene yake faruwa don ganin an fidda jaki daga duma.